إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ci gaba, yau muna 15 ga watan uku, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Ci gaba da karatun littafin Nurul Ikhlas wanda muka tsara za mu yi kayan mu a gida. Ko? Wannan ina ganin shine karatu na huɗu ko na biyar? To wannan shine karatu na biyar a cikin wannan. Kai, anya ba na uku ba, malam? Na uku fa. Eh, na uku ne. Karatu na uku ne. Karatu uku muka yi. Eh, na uku ne. Zaka duba ka gani. To yau bayan gama maganar Fudail bin Iyad a cikin wannan ƙaramar gaba ta biyu ko? Malam ya ce wa qad thabata fil hadisi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Hakika ya tabbata a cikin hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ƴan kogo suka ce Annabi bai ma san da Anas ba. Abun zai baka mamaki, ka rasa yadda zaka fassara maganar tasu. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama: thalathun la yaghullu alaihinna qalbul muslim, ko qalbu muslim kai. Thalathun la yaghullu alaihinna qalbu muslim. Wato akwai wasu abubuwa guda uku ko kada baya kamata ga ɗan adam, zuciyar ɗan adam ta mi ta ɓoye su. Ko al'amurra guda uku. Na farko, zuciya ta mi ta kwaɗaitu zuwa gare su, waɗannan abubuwa guda uku. Abu na biyu, zuciya ta yi riƙo da su. Abu na uku, ka ce mani na turo ka, zan zo mai magana. Eh. Na'am. Abu na uku, zuciya ta yi aiki da su. Kada ɗan adam ya yarda waɗannan abubuwa su zan sun wofinta a cikin zuciyar shi. Na farko dai, ikhlasul amal lillah, tsalkake duk wani aikin ka ya zama gawa ga Allah. Mun yi wata magana a cikin karatunmu na dillalai, bata fito cikin ko ban san me yasa ya ƙi fitowa ba. Magana da Sheikh Ra'is ya ja hankalin mutane da wani ya mai tambaya akan abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah. Kaga daga ciki da ya gaya mai na farko akwai mi al-ikhlas ko yi da bari ko bai fito ba. A dillalai dai da karatun dillalai na bi bai fito, ƙarshe ya sauti ya yanke. Eh. Bari za mu buɗe ka gani. Mun gane? Za mu sake maimaita maganar saboda amfaninta. Na farko jama'a, ikhlasul amal lillah, duk abin da za ka yi ya zama don Allah, da yinka da barinka ya zama don Allah. Wannan abu in ka gan shi da sauƙi baka gane shi ba ne. Ya ka roƙi Allah sosai, musamman zamanin da muke ciki. Kyamara ta ba da gudunmuwa mai yawa wajen watsar da Allah ai don wani abu ba don shi ba. Wallahi malam, sai in baka san abin da ka kai ba, ko kuma baka san me ake cewa al-ikhlas ba. Mu yi hatara da kyamara yan uwa. Wallahi mu yi hatara da kyamara. Watsar da komi naka za ka yi, ka tashi a tutar babu, baka amfana duniya ba, baka amfana lahira ba. Ba ruwanka da ita. Yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka. Wa munasahatu Wulatul amr. Wa'annan abu haka kai zuciyarka ta rabu da su ko ta ɓoye su, ɓoyi ga zuciyarka, ka taɓa yadda. Na farko kenan al-ikhlas dai, duk wani aikin ka tsarkake shi, ka tace tsaf zuwa ga Allah ko. Wa munasahatu wulatul amr, da kuma nasiha gami shugabanni. Kaga an ce munasaha, me asalin kalma ta me? Ba ana cewa annasah ko? Asalin annasah mai faci, mai irin masu ɗinke abin da ya yake baduku. To kaga kenan da jin annush ba gyara ba ne. Kai, ku bari mana in mun gama karatu sannan ku ja surutu mana. Mun gane? Idan ka fahimci cewa nasiha gyara ne, ashe za ka fahimci kurakuran da muke akan mumbarai na Juma'a, ka sako mizali ga shugabanni. Kai ka san wannan ba nasiha ba ne, ko da ma'anar lugha, wallahi ba nasiha bace, ko dai gulma ko cin mutunci, amma ba nasiha ba. In ko nasiha ce, lalle ka je gaba ne kowane iri ne kuma gaya mai gaskiya, har ka yadda ka ɓoye mai gaskiya. Amma ka koma gehe ka ɓaɓatu, to yanzu zaka jawo musiba ne, dan in ya ji haushi kana iya jawo ɓarna mai yawa. Wannan malaman da suke kira zuwa ga wannan manhajin, na farko dai manhajin magabata haka yake, ba ka da salaf guda daga cikin sahabbai da ya taɓa dira akan wani shugaba. Wallahi malam, abin da yake da muhimmanci, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da rikita rikitan yan zanga-zanga na farko ta taso, kafin ta ida tasowa, ai sun samu sahabin Annabi suka ce ya je masa Sayyidina Uthman nasiha mana. Me ya ce mai? Idan na yi mai nasiha sai ka sani. To tun daga abin da yake so a je cikin mutane a buɗe mai wuta, ya ce wallahi ni ba zan zama farkon wanda zai fara buɗe wannan fitina ba. Kaga sahabin Annabi ko ya za a samu malami in ba salafi ne mabiyin Annabi shi ya zama farkon buɗe irin wannan fitina ta hau mumbari ka sako mai ga shugabanni? Ba haka. Kuma malaman da suke tattara mutane akan kar a yi haka, wallahi ai masu adalci, ba wai goyon bayan zalunci suke yi ba, kai ne dai baka gane ba. A'a, goyon bayan manhajin Annabi suke, saboda ba mu da wata hanya ta tsira mu yi wannan addinin yanda Allah zai karɓe shi sai bisa manhajin nan na manzon Allah. Duk wanda yake ganin yayi karauniya ya wuce ya wuce, wallahi duba da kyau ka gani, in ba haka sahabbai suka yi ba to kai kuskure. Kun ji wannan hadisi ko? Kun ji wannan hadisi in ji Annabi ko? Nasiha gawa ga shugabanni. Nasiha ko ba ta zama mi yanda suke yi akan mumbari. Da haka ake da manzon Allah ya fara ko da sahabban Annabi da ya bari da haka ake da sun yi. Wallahi malam, ko ba ne baka gane baka natsu ka bi a hankali ka gani zaka gane. Duk wani abu da za a kawo a ce ga wata nasiha ga wani a da yayi mana shugaba nasiha, wallahi shubha ce, ba abin da ake nufi kenan ba. Idan ka ce ai ga magabaci wane, don mu tafi a gurguje ba sai mun fito da kowa da kowa ba, yayi wa mi wani daga cikin shugabanni nasiha akan mi, akan mumbari, wace irin nasiha ce? Wace irin nasiha ce mai gaban mutane? Duba da kyau ka gani, ka sa ido. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dai huɗuba ko ai ya zauna tsakanin me huɗuba tsakani guda biyu ko ba haka ba? To aka samu wani ko da shugaba ne bai yi ba, sai kai mai nasiha. Kaga yanzu akan me kan mai nasiha? Akan addini, akan huɗuba nan ko ba wanda ya hana ka ci gaba da nasiha akan addini, amma abin da ake faɗa shine akan abin da ya shafi mulkin sa, domin zuga ne ga talakawa zuwa ga shi shugaban, shi ko bai yarda. Ƙarshe in ya yunƙuro fitina ta shahimi su waɗanda kake ganin wai suna zuga ka Akan mumbari suna cewa jarumi. Ba wani jarumta. Jarumta shine ka dage gagam gam kai addini yanda Annabi ya yi shi. To wannan shine kai jarumi ne. Amma wallahi duk wani karauniya da zaka yi da sunan jarumta, ɓata wa kanka lokaci zaka yi. Kuma riya ne ma. Eh? Ko? Kuma riya ne. Wallahi riya ne. In ba riya ba to kai kuma kun san talakawan Najeriya musamman ba abin da suke so banda a zagi shugabanninsu. Eh, za su so mutum a ce wannan yana faɗin gaskiya. Ikon Allah. Kaga jahili bai kamata ya hukunci ba ko? Malamai za su yi hukunci ba kai ba. To a taƙaice dai kun ji na biyu ko nasiha ga shugabanni. Sannan walzum jama'atul muslimin da kuma lizimtar mi jama'atul muslimin. In ka fita ka koma wani ƙauye gehe ka koma can ka ce kai kaɗai ne musulmi, ai muna da tambayoyi za mu yi wa masu yawa da ba za ka iya ba mu ansa ba ko? To ba zai fa inna da'awatahum tuhitu ko man wara'ihim, ko za ta kewaye mi hawan da yake mi zai biyo bayan su. Mun gane? Wato mu yi hattara, mu yi hattara. Wato yanzu nan ne ya kamanta da'awa ta musulmi da mi da wata irin mi katanga ƙarhe wanda za ta kewaye su kuma ta hana su ‘yan adawa su shigo masu ko? Fa inna da'awatahum tuhidu man wara'ihim. A gani? Ku duba wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gashi nan ɗauke da abubuwa uku. Malamai suka ce wannan la yaghullu, abin da ake nufi ai la yanbaghi lil insan alla yukhfi hadhihi al umur ath-thalatha wa an yahrisa alaiha, ya kwadaitu zuwa gare su wa'annan abubuwa guda uku, wa an yatamassak biha, ya riko da su, sannan wa an ya'mala biha, kuma yayi aiki da su. Wannan abu da kaji Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ma ga sunan, ka tabbatar ka riƙe su, ka yi aiki da su. Ikhlasul amal lillah wa nasihatu wulatul amr, luzum jama'atul muslimin. Wallahi wannan tawaye in dai gwamnatin ta musulmi ne ke shugabanci, malam duba dai ka gani, kada a zolaye ka da cewa ai gwamnatin ta gwamnatin kafirci ce. Kai ba wani a duniya da ya isa ya hana ka ka shiga aljanna wai don mugu ne shi. Wallahi bai isa ba. Maganar banza ce. Zuciyarka duba ta dai ka gani kai ya kake, kuma za ka yi musulunci yanda ka samu, yanda za ka iya yi ne ko? To na wani ɓata lokaci da abin da ya fi ƙarfinka, kai ta wahala, koma daji kai ta wahala, ba haka Allah ce kai ba. To a taƙaice za mu zo akan sharhin wannan hadithin. Wal ikhlas huwa ruhu amalul muslimi. Jama'a, ikhlasi shine ruhi na aikin duk wani musulmi. Duk aikin da za ka yi a duniya kaf da sunan ibada, ka sani aikin na da ruhi. Me ruhin aikin? Al ikhlas. Yanzu mutum gangan jiki ba ruhi akwai shi? To haka aikin ka babu ikhlasi ba shi. Wa ahammu sifatihi, kuma shine mafi aham na me sifofin shiwa aiki. Fa bidunihi yakunu juhduhu wa amaluhu haba'an manthura. Jama'a, duk wani aikin duniya in babu ikhlasi, to wannan ƙoƙarinka da duk kake ta yi, kayi yaƙi, kayi sallar dare, kayi karantarwa, duk wannan ƙoƙari da duk ayyukan da kayi sun zama mi jama'a haba'an mansura. Wannan shi ake gudu fa. Wallahi malam, Kuma zaka ga wannan malam ranar kiyama tarkace. Kuma wallahi ma mun sani, kuma mun sani in ba yaudaran kanmu za mu yi ba. Mun san yadda komai ya lalace ya koma baya akan abin shafi mai al-ikhlas. Da wahala kaga an yi wa Allah tsantsa, sai an ɗan haɗu da kame-kame. Ana so wane ya gani, ana so wane ya san an iya. Wallahi malam bari, in dai aiki ne ka yi wa Allah baya yarda ka haɗo da wani a ciki. Haɗowa da wani, ka so ya yaba, ka so ya gani, ka so ya ji, shikenan an samu matsala. Jama'a, wal ikhlas min ahammi a'mal qulub bittifaqi a'immatul islam. Jama'a, ikhlasi shine mafi muhimmanci, babban muhimman ayyuka. Ikhlasi shine mafi muhimmanci na me? Ayyukan zuci. Duk shugabannin musulunci sun yi ittifaqi akan haka. Wala shakka anna a'malal qulub, babu shakka cewa ayyukan zuciya hiya al-asl, su ne tushe li muhabbatillahi wa rasulihi, gami son Allah da manzo, wa tawakkul alai, da dogara ga wa? Yawwa, ka duba fa. To yanzu nan ne wala shakka anna a'malal qulub, babu shakka ayyukan zuciya hiyal asal, su ne tushe game li muhabbatillahi ko wa rasulihi, nami Allah subhanahu wa ta'ala ya soka, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soka ko wa. Da aka zo mi wajen at-tawakkul alaihi gawa yawwa, kaga nan sai ba a sa manzon Allah ba. Ya kamata mutane su san cewa haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah daban. Duk malaman duniya sun sani haka suke yi. Duk duniya kawai in dai ba jahilci ba, baka dawowa gehe ka saƙo abubuwa a cikin addini da ba wani wanda aka sani da su a duniya gaba ɗaya. Kai ko cikin jahilai ba a san wani da irinsu ba. To Abul Fatahi ya ce ga Allah ya ce wa ma ramaita ko
أيها الناس حاسبوا أنفسكم قبل أن
wa ma ramaita idh ramaita, ya ce mi walakin Allah rama. Wai yanzu yanda ya fasara, ai lokacin da kai jifan nan ba kai jifa ba, sai dai Allah ne ya yi jifar. Ya ce kuma sahabbai sun ga manzon ne ya yi jifan, haka ya ce. Sannan yadullahi fawqa aydihim, yadda ya kawo irin wa'annan sai ce to nan gashi annabi ya yi jifa, an ce Allah ne ya jifa ko yawwa, annabi ya yi ai mai mubaya, an ce Allah ne. Sannan kuma in an bauta ma annabi ka ce ba a bauta wa Allah ba, saboda bai san abin da yake ba a asali, bai san yanzu ya yi da haukacewa tas, ya fita hayyacinsa, bai san abin da yake faɗi ba. Wallahi wallahi wannan ya kamata, dan wallahi ko islamiyya kaɗai kai karatu baka irin wannan fassara.
Haka fara ba.
Bai fassara ayoyin daidai ba. Na farko shi buƙatar shi so ta biya, ya ɗebo su kuma ya su da mi, to duk ɗaya ne kawai. Manzo Allah ya jiwa an ce Allah ne, to dan me in an kira manzon Allah ka ce ba Allah aka kira ba? Ni na ji maganar da ta ɗan ɓace mun haka, na daɗe ban ganta ba, amma tabbas na ɗan tuno akwai wannan maganganun da ni na so in ga magana in sake tantance ta sosai. Ya kamata mu bi ta kan wannan magana tashi. Allah malam ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, ya saba ma duk duniya. Wallahi har uban shi in malami ne ya saba mai, saboda bai san abin da yake ba.
Malam ya ce wal ikhlasu lahu, da kuma ikhlasi ga Allah. Jama'a, a tsantsanta komi ga Allah. Wal khawfu minhu, da tsoro daga wa? Kaga duk ana hu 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 an jaye kuma mi, saboda waɗannan abubuwa Allah kaɗai ake yi wa. Malam, warraja lahu ko wa a'malul jawarih taba'un. Dubo su ko ayyukan gabbai, wallahi bi ne kawai. In suka zo ba su samu ikhlasi ba, sai su wargaje, ba su zama su ne, su zama haba'an mansura. Fa inna niyyata bi manzilati ruh. Niyya, ikhlasi kenan, a matsayin mi? Ruhi ne, ko ba shine matsayin ruhi? Wal amal bi manzilatil mi? Jasad. Shi ko aiki shine matsayin mi? Jiki. Lil a'dha alladhi idza faraqa ar-ruh mata. Ga gabbai waɗanda in suka rabu da mi? Ruhi. Jama'a, kun gano wannan misali? Ikhlasi kenan fa. Wallahi in baka da shi, baka da aiki. Ka je lahira ba shi, wallahi zaka je lahira ba aikin komi da kai. Ai ka ji abin da ake gudu, malam. Ga abu da ga wannan haɗari da muke ciki, wannan kangi, mutum ya tsaya yayi wasa, malam. Fa ma'rifatu ahkamil qulub ahammu min ma'rifati ahkamil jawarih. Sanin mi? Hukunce hukuncen zuciyan nan ko ya fi muhimmanci saboda mi? Sanin hukunce hukuncen gaba. Yanzu ku duba fa, ba aiki aiki ba, yayi aiki, ai yayi jarumta, ai an ga yayi kaza, ai kuma ga abu muhimmanci can dan wa yayi, an bar wannan. Kuma nan ne ruhi na wannan aiki. In ba wa ruhi ba, wanda jikin shi zai tsaya. Wallahi haka, in babu ikhlasi ba wanda aikinsa zai tsaya. Ka lissafa kanka ba kai ba. Mala ya ce fa yajibu alal muslimi an yakuna mukhlisan lillahi. Jama'a, wajibi ne ga musulmi ya zama mi? Duk abin zai zama don Allah. Wannan shi da sa wallahi tallahi ka komai naka yi kyau ko azza wa jal. La yuridu riya'an wala sum'a. Ba yana nuhin wannan aiki da yayi don nuna wa mutane ba, wala sum'a, ko don jiyar da mutane. Kar ya nufaci wannan. Wala sana'an nas ni, wala madhahum wa hamdihim. Baya nufin mi? Yaban mutane, ko baya nufin mi? Godiyar mutane. Allah saka da alheri, Allah ba da lada. Wallahi mu guji wannan, cin amanan malami ne. Ko ka sani ko baka sani ba, kai baka ga abin zaka sai ka taimaki shaidan akai ne. Eh eh, ko ka sani ko baka sani ba dai, ko wallahi mu san abin da muke yi. Ta dawo kenan. To kun gane wannan? Eh, to ku duba waɗannan abubuwa, ku duba su da kyau. In za ka yi, wajibi ne ga musulmi ya zama duk abin da zai yi ya zama Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai adda kaso. Ai maganar ra'is kenan, da yinka da barinka ya zama don Allah kaɗai. Ko kar ka yadda ka yi wani abu don wani wanda ba Allah ba. Kaga dai abu na farko, kar ka yi don kana nufin ya ga kayi. Bayan ma ka yi abunka ba ka yi nufin ya gani ba, ka gama abun, kar ka so ya sani, kar ka so ya gani, kar ka so ya ji labari. In dai Allah ka yi wa, bari Allah ya ji labari shi kaɗai ya ishe ka. Shin akwai wani abu da akwai wani wanda ke iya bada wani abu banda Allah? Lissafo ka gani. To kai in an ce ka iya, daga nan wannan kalma ta ne ya iya, saƙon saƙon ta ƙare, da an watse nan ma an mance. Eh, ɗan adam kenan.
Wallahi mai hattara. To kuma kar ka nemi mi yaban mutane, kar ka nemi mi su ce ma sun gode ma. Allah sarki, bari Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, ya gode, ya ji, ya yaba. To ka huta malam, ka samu sa'a. Innama ya'malu salihat wa yad'u ila Allah yuridu wajha. Innama ya'malu salihatu me wa yad'u ila Allah. Salihan bayi fa suna yin aiki ne kawai, kuma suna kira ne zuwa ga Allah kawai. Yuridu wajhahu, suna nihimi ba abin suke nema banda mi fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala kama qala subhana, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Haka manzon Allah ya ce da yayi zane ko wannan ita ce hanya ta, kuma ni kira nake zuwa ga Allah. Duk lokacin da kiran ka ya zama kana kira zuwa ga azo a san kana da ilimi ko kana da littafi ko ikon Allah, abin kararrama zai bata ma lokaci. Ko kuma kana so a ji ka, ko kana so mi a ganka, ko kana so mi a yaba ka, ko kana so mi a gode ma ko. To yanzu ba ad-da'watu ila Allah ba ne, wallahi ba ad-da'watu ila Allah ba ne, kira ne zuwa kanka. Ci gaba ka gani in akwai alkhairin da zai biyo maka ba babu. Wa qala subhanahu wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Duk duniya wa ya fi kyautata aiki sama da wanda ya kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? To wannan kira zuwa ga Allah da wani ya samu kaso, to har ƙarya ne ya rushe malam. Shi yasa zaka je lahira kai ka sha mamaki. Shi yasa daga cikin sunayen lahira wallahi akwai yawmat taghabun ko Allah tsare mu. Wal ikhlas a'zamu sifati allati tajibu ala jami'il muslimin. Shi fa ikhlasi jama'a shine mafi girman sifofi wanda suka zama wajibi ga kowane musulmi. Fa yuridu bi da'watihim wa amalihim wajha Allah wad darul akhirah. Sunuhi su musulmi da wannan kiran da suke zuwa ga Allah jama'a, da aikin da suke yi kuma dai a ɓoye ko a bayyane, su nuhimi wajha Allah. Jama'a ayi don Allah, kar ayi don kowa sai don shi. In yabo kake so, nemi nashi yabon. In so kake a gani, nemi ya gani. In so kake a ji, nemi ya ji. In so kake a biya ka, nemi ya biya. Wallahi tallahi malam. Jama'a kun gane ayi wad-daral akhirah ko da kuma mi darul akhirah. Wa yuridu islahan nas, kuma su nufaci mi. To kun ji abu, in zaka ƙara da wani abu banda kira zuwa ga Allah, zuciyarka ta ƙunshi son mutane za su gyaru. Yawwa, ila alkhair ba to ka nemi mi su gyaru. Wa ikhrajuhum min adh-dhulumati ila nur, da kuma nuhin fitar su daga cikin duhu duhu zuwa ga mi, ga haske. To addini nan ba naka ba ne ka tafi a haka kawai. Kai yanzu kana nema ne ga Allah, duk wannan abun za ka yi. To da zarar kawai bautar da shi zuwa ga wani ya samu wani kaso, ka samu matsala. Mun gane? To ni gaskiya har ɗan jirjiri ina gani wallahi da dan karatun kawai ina yi ban jin daɗi ne. Eh. Ko? Allah ya malam daga tun daga zuba ni da mota, ka san ni na son mashin sama da mota. Wallahi mota ni takura mun, ni kawai mota ta zama mun dole ne. Ni ban jin daɗin zama cikin mota, duk kawai sai duk sai na rashin lafiya in na hau mota. Kawai in ji ko zan yi harawa ko in ji jiri ko ciwon kai duk. To wallahi haka da dawo dai. Na'am, to ai
Kai dan Allah ya haƙuri malam.
Abbas. Alai alai.
An fara yi anan ne?
Eh to ai saboda
To assalamu alaikum malam.
Tambaya na nan baya gurin da aka karanta. Fa inna da'watahum tuhitu. Za ka yi karanta shi da min wara'ihim. Na ji kai ka karanta da man wara'ihim.
Ko? Fa inna da'watahum
tuhitu.
Za wato a bayan su kenan.
Eh, kai ka karanta shi da man wara'ihim. Nace zan iya karanta shi da min wara'ihim.
To kaga yanzu in ka, to kaga dai kowanne ka san shi yanzu in aka ce fa inna da'awatahum tuhitu ko min wara'ihim, ta kewaye mi duk abin da yake bayan su. Man wara'ahum, ta kewaye mi wanda kuma ya biyo bayan su, ko ba haka ba?
Wayanda suke bayan su.
To shine kaga ba san wanne malamin nufa ba, amma zan duba ne.
Wannan sai Sai tambaya na gaba.
Na samu natsuwa zan duba insha Allah. Na'am.
Kamar malamai wanda ake musu yabo akan mimbari. Sai gari ya waye ana yabon su. To ina ganin da za su ringa wayar da kan mutane. In ka ji abin da na faɗa daga Allah ya ma daɗi. To ku roƙi Allah ya yafe min zunubai na kawai.
To
Karkarin ga mun ihu akan mimbari.
To wani yabo za ka yi mun? Kai mi yanzu in mutum ya ihu sai ka tsaya ka tambaye shi me ya burge ka?
A malam kaga wasu aka magana Allah, maganar manzo Allah su ji daɗi su yi kabbara ko?
To wannan daban.
Tunda daga Allah na ka ni ka roƙa min Allah ya yafe min zunubai na.
To a in dai kabbara ce yayi shikenan, abu ya burge kana iya kabbara ba matsala.
Na'am.
Eh, wannan yi kabbara, amma Allah ya san zuciyar kowa. Amma ka biyo baya da zuga shi. Allah ya ba da lada. Malam Jafar ya ce bai dace ba. Ya ce wallahi bid'a ne ko? Ya haɗa mutane da Allah su daina yi.
Kare ka.
Ba sai ka bari kawai wani ya cutar da kai. Abun nan da Allah bai fa an sate sai in don shi shi kaɗai aka yi. Da ka nemi yabon wani, da ka nemi wani ya ga kayi, da ka nemi wani ya ji daɗi, ko wani ya ji haushi, duk ka lalace ka gama. Kai dai mu dai ta kan mu kai mu ta roƙon Allah. Wallahi malam abun da wuya. Allah ya gyara muna. Yanzu kuma ne in mun zo za mu yi karatu na biyu sai mu tantance abin da ya rage ne ko? Sai mu tashi al-matsalabu thalith ko? Makanatun niyya as-salihah.